Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin Bahira. Bahira wata raƙuma ce wadda an kawo bayaninta a cikin Suratul Ma'ida. Wata raƙuma ce da Larabawa suka canfa. Saboda haka wannan mafarkin irin wannan nau'in raƙuma ɗin a cikin mafarki mutane suke ta tambayan fassararta. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafinsa da Adiru, mujalladi na farko, shafi na 31, babul ba'i, babi da yake magana akan harfin ba. Yake cewa shi mafarkin raƙuma bahira biyan buƙata ne ko kuma haihuwa, ko kuma a'a gudana al'amura ne na wasu abubuwa na ayyuka da za a aikata wanda a cikinsu akwai rayuwa na al'amuran tafiya, ma'ana akwai tado da al'amuran wata tafiya da za a yi. Wasu suka ce a'a, idan kai mafarkin raƙuma bahira amma ƙarama, lallai wata mace za a aura, amma dai gaskiya mawadaciya ce. A lokacin mafarkin bahira yana cewa haƙiƙa arziki za a samu mai yalwa, ko kuma a ce wata mace ce wadda za a samu wadda haƙiƙa wannan mata za a samu alkhairi da sauƙi da dalilin tattare da zama da ita. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan.